Wani abun farin ciki shine, kun ga yau ba muna daren Juma'a ba? Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, tambayar da ake a kabari ba za a yi masa ba. So muna roƙon Allah, muna kyautata zato sharaɗi ya cika, kuma in Allah ya yarda ba za a samu mani'u ba. Sharaɗin shine mutuwarsa akan musulunci da kuma aƙida mai kyau, shine sharaɗin. To kuma in Allah ya yarda muna kyautatawa Allah zato cewa ba za a samu mani'u ba. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafartawa Dr. Idris Abdulaziz, amma lallai duniyar musulunci ta yi rashi. Allah ya ji kansa, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. A daren yau ne, yau Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi bawansa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya rahamshe shi, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙarshen wahalan kenan. Allah ya kula da iyalansa. Amin ya hayyu ya qayyum. Biyo bayan rasuwan nasa, Sheikh Yusuf Asadus Sunnah hafizahullahu ya yi bayanai sosai masu ɗauke hankali kuma masu sanyaya zuciya. Zai yi kyau a ce kowannenmu ya saurari wannan bayanan musamman har zuwa ƙarshe, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu fa'idantu. Kafin a saka muku bidiyon cikakke, akwai wasiyoyin da nake son na mana al'ummar musulmai, musamman Ahlus Sunna, a madadin Ta'alimu Sunna TV. Akwai waɗansu wanda za ku gani suna waɗansu hayaniya, suna baƙaƙen maganganu dangane da rasuwan Doctor. Waɗansu suna habaice-habaice. To ina kira ga al'ummar musulmai Ahlus Sunna kada a kula su a halin yanzu. Don in an kula su za su ci gaba da yin wannan haushin ne. So a bar su su ci gaba da yi. Abin da zan ce kuma maimaici ne ga maganan doctor. Idan yau ka ga gawar motar gawa ta wuce ka yi dariya, gobe kai ne a ciki ba ka sani ba. So muna fatan Allah ya datar da mu. Ga cikakken bidiyon nan insha Allah.
الحمد لله الذي جعل الموت هي السبيل ومن لم يكن لم ينتهك برجله فكأنقدي. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. ‘Yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau da nake magana muna dare ne na Juma'a, wato daren 7 ga watan Shawwal kenan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan biyu a huɗu shekara 2025. Farko muna istirja'i, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma a al'adance kowane Bahaushe ya sani, ya ma saba ji cewa lokacin da duk ka ji an istirja'i wata musiba ce ta faru. Kuma Allah ta'ala dama ya faɗa mana cewa wala nabluwannakum, sai na jarraba ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, akwai tauyewar dukiya, wal anfusi, akwai hasara ta rayuka, was samarati, akwai hasara ta abinci. Allah sai ya ce wa bashir sabirina, ayyuwa masu haƙuri bishara. Masu haƙurin nan su ne wa'inda alladhina idza asabatuhum musibatun, in musiba ta same su, qalu, cewa suke yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ƙara maimaita wannan istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fita wani guri da daddaren nan tani da dan uwa Malam Shanono, mun dawo yanzu da na kira shi da mu yi wata magana, sai ke faɗa min cewa ai Malam Idris, Allah subhanahu wata'ala yayi wa'adi, yayi iya abin da Malam Idris ya riga ya ɗibo kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, abin da Allah ya jarrabi Malam Idris da shi na jinya da ya ɗauka cikin watan Ramadanan nan, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa kurakuransa ta wannan hanya, ya kuma ɗaga darajarsa da wannan abin, wato duniya da kuma lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Irin abin da Allah ya jarraba Malam Idris da shi, haka Annabi ya so dama al'ummarsa in sun samu ne ta dinga komawa zuwa ga Allah ta wannan hanyar, shine su yi jinya, su yi rashin lafiya, su koma zuwa ga Allah. Mautul fuja'a da ake samu, mutuwa ta bagatatan ta unexpected, samun haka ɗaya ne daga cikin asharatu sa'a, alamomi na tashin alkiyama. Saboda akwai waɗanda dama Allah ya ce mutuwa sanda za ta zo musu, wala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin wasiya ba. Sannan wala ila ahlihim yarji'una, sannan kuma idan sun baro iyalansu ba za su iya komawa zuwa ga ainihin wato iyalan ba. Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi rashin lafiya. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya zo duba shi, ya kalle shi, ya ce: "Ya Rasulullahi, innaka tu'aku akan shadida, na ga kana wani irin zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani." Yace: "Eh, ajal." Yace: "Ni in na tashi zazzaɓi na wannan kamun Allah yake, ba irin naku nake ba." Sai ya ce: "To tunda haka ne, kana da ninkin ba ninkin lada?" Sai manzo Allah ya ce: "Eh, babu wani abu na musiba da zai samu musulmi tun daga kaya itaka." Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin Sunan Ibn Majah, lokacin da iji da ya taba manzon Allah, tsananin zazzaɓin da annabi yake yi, sai da ya zamanto bargon da annabi yake rufe da shi, in ya taba shi yakan ji dumi yana fitowa daga hannunsa saboda tsananin da zazzaɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ainihin wato fama da shi. Dr. Idris Abdul Aziz mun san cewa yayi fama da jinya da rashin lafiya a tsaitsaye, tun yana yi a tsaitsaye har abin ya kai ga zuwa ga fita ya jinya. Wannan dalilin yasa bana ko tafsirin watan Ramadana bai samu yi ba. So wannan doguwar jinya da yayi, da wacce a tsaitsaye da wacce a kwance, muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah subhanahu wata'ala ya ji kan malam Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Muna roƙon Allah abin da duk Dr. Idris yayi na ƙoƙarin karantar da sunna da difa'i ga kariya da kuma janibin tauhidi, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa masa wannan a mizanin aikinsa mai kyau. Abinda Dr. Idris Abdul Aziz yayi a matsayinsa na ɗan adam, yadda Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai, kuma ya ƙi ya sa rigar rashin kuskure ga wani mutum in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne, to haka muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafartawa Dr. Idris Abdul Aziz kurakuransa, Allah ma ya canja kurakuran, ya yi tabdilin su, ya mayar da su wato su koma hasanatu, saboda Allah yana da ikon ya ainihin wato ya haka. Yadda Dr. Idris Abdul Aziz ya samu lokaci wajen ya ba addini kariya gwargwadon yadda zai iya sanda yake da dama, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wato kare mutuncin Dr. Idris Abdul Aziz sanda yake da dama da kuma sanda ba shi da ainihin wato dama. Lallai a Dr. Idris Abdul Aziz, wallahi duniyar musulunci ta yi rashi, saboda duk yadda mutane suke ganin Dr. Idris Abdul Aziz, baka gane cewa yana da amfani wallahi sai wasu matsaloli sun taso sannan aka gane cewa Dr. Idris Abdul Aziz wallahi yana da amfani ga duniyar musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ji kan Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa dakta mutuwa ta zama masa hutu, inda dakta ya tafi Allah ka sa ya fi inda ya bari. Yadda dakta ya yi ƙoƙarin ya ba addini kariya tsawon shekaru sanda yake da dama, muna roƙon Allah ya kare mutuncinsa a sanda shi ma ba shi da dama. Saboda haka a madadina da kuma madadin dukkan al'ummar da muke tare da su da majalis ɗin da muke karatu, muna miƙa saƙo na jaje, na jajantawa da kuma ta'aziyya zuwa ga dukkanin waɗanda suke da alaƙa da Dr. Idris Abdul Aziz, alaƙa ta kusa, tun daga ƴan uwansa na jini da ɗalibai da iyalai da family. Muna miƙa saƙo na jaje da kuma ta'aziyya cewa Allah subhanahu wataala ya ji kan Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta dan tsarkin sunayensa. Mu da Dr. Idris Abdul Aziz kuma wani abun farin ciki shine, kun ga yau ba muna daren Juma'a ba? Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, tambayar da ake a kabari ba za a yi masa ba. So muna roƙon Allah, muna kyautata zato sharadi ya cika, kuma in Allah yadda ba za a samu mani'u ba. Sharadin shine mutuwarsa akan musulunci da kuma aqida mai kyau, shine sharadin. Da kuma in Allah yadda muna kyautatawa Allah zato cewa ba za a samu mani'u ba. So muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafartawa Dr. Idris Abdul Aziz, amma lallai duniyar musulunci ta yi rashi. Allah ya ji kansa, Allah subhanahu wataala ya masa rahama, Allah kuma ya sa dakta ya huta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk abin da zai sa mu lalata alaƙar mu da Allah kafin mu koma zuwa gare shi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Jama'a, wannan fa ita ce ƙarshen rayuwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙarshen tika tika tik. Saboda haka Annabi ya faɗa yake cewa aksiru min dhikri hadimil ladzati, ku yawaita wannan wacce take da tunanin zuwa ta zo ta yanke jin daɗin ɗan adam, ita ce mutuwa. To ko dan wannan kaɗai, irin waɗannan ababe ya kamata mu ji tsoron Allah.
Abubuwa da dama mu yi haƙuri da su saboda rayuwa. Yau duk wani wanda yake ganin kamar Dr. Idris Abdulaziz ya tare masa wani abu, to kaga magana ta riga ta ƙare masa. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ka sa inda ya tafi ya fi inda ya bari, Allah ka zama wakilansa, Allah ka zama wakilinsa a cikin iyalansa bayan bashi, Allah ka sa ya shiga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki zai sa a ce musu innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Muna roƙon Allah, Allah ya wa Dr. Idris Abdulaziz haka. Yan uwa, kada in cika ku da surutu. Babban haƙƙin da Dr. Idris Abdulaziz yake da shi daga ko ina a duniya yanzu shine na addu'a, yadda Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Haka Allahumma ghfirhu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa ghassilhu bis salji wal ma'i wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yan uwa, wannan shine saƙon da zan abin nan. Allah ka samu cika da imani gabaki ɗaya, Allah ya samu gama da duniya lafiya. Abin da za mu gabatar a rayuwarmu, Allah ka sa na daidai ya faɗi kurakurai yawa na kurakuran, Allah ka ba mu ikon gyarawa, ko kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wannan shine saƙon da zan isar, yan uwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.